Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya ko mai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. Yau dai muna Litinin 16 ga watan Shawwal, hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 14 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Fadar shugaban ƙasa ta ce ba wani sabon abu ba ne cikin rahoton kundin bayanai da hukumar binciken ƙwaƙƙwafi da ta magance ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Amurka ta fitar, wanda ke da alaƙa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Babban mataimaki ga shugaban ƙasar a ɓangaren yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya bayyana cewa kundin rahoton ya shafe sama da shekaru 30 kuma bai tabbatar da zargi akan Shugaba Tinubun ba. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi alƙawarin kyautar gida da kuma ɗaukar nauyin karatu ga wani yaro mai suna Bashir Gaji, wanda bidiyonsa ya karaɗe shafukan sada zumunta ana cin zarafi da kuma gallaza masa daga wani mutum mai suna Bukar Modu. Zulum ya bayyana hakan ne yayin da yaron ya baƙunce shi a gidan gwamnatin jihar da ke Maiduguri, bayan gwamnan ya yi umarni da a kama mutumin tare da gurfanar da shi a gaban shari'a don ya girbi abin da ya shuka. Tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, ya yi Allah wadai da harin da aka kai kan wasu al'umma kuma aka hallaka su a jihar Filato. Peter ya bayyana hakan yayin ziyarar jajantawa da ya kai wa gwamnan jihar Caleb Mutfwang jiya Lahadi, inda ya yi kira ga gwamnatin jihar da ta tarayya da su tabbatar da an hukunta masu laifi kuma an samar da dawwammamen tsaro a yankin. Hukumar Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Legas ta kori wasu malamanta uku bisa zargin cin zarafi da yin lalata da ɗalibai mata. Yanke shawarar korar malaman ta biyo bayan zama da kuma amincewa da hukumar gudanarwar jami'ar ta yi. Malaman da aka kora sun haɗar da Nuruddin Hassan, Karim Arigbabu da kuma Olayinka Usman. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun ruguje tare da lalata masallacin Juma'a, asibitin Shaka Tafi da kuma aƙalla gidaje 10 a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Ana alaƙanta harin nasu ne da ramuwar gayya sakamakon kashe ƙanin shugabansu wato Aleru mai suna Isuhu Yalo da kuma ɗansa a yayin rikici tsakaninsu da sabbin jami'an tsaro da aka turo yankin Keta tsawon makonni 3 da suka gabata. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin babban editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, da 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Mansur Umar nake cewa mu.